Gwamnan jihar Benue ya bayyana cewa 'yan cikin gida ne ke aikata kashe-kashe da ake fama da su a cikin jihar ta Benue. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto da kuma irin abin da ke ɗauke a cikin wannan rahoto da kuke ji. Gwamna Hyacinth Alia ya ce ba za su zura ido suna kallon masu son ganin zaman lafiya ya ƙare ba a cikin jihar, kuma ba zai yiwu a sama masu kawo rashin zaman lafiya a sa musu ido suna cin karensu ba babbaka ba a cikin jihar ta Benue. Sannan ya ce ba za mu lamunci duk irin wasu abubuwa irin waɗanda yake kawo koma baya ba dangane da irin abubuwan da muka fuskanta a shekarkarun baya. Sannan kuma ya yi zazzafan gargaɗi cewa duk wanda ba za su bi doka da oda ba a cikin jihar ta Benue, lallai su tattara inasu inasu su fece daga cikin jihar, domin kuwa lallai ba ragin ɗaka duk wanda bincike da kuma tuhuma ya biyo ta kansa, wannan ya tabbatar da cewa lallai yana da laifi ko kuma yana da sa hannu a cikin irin kashe-kashen da ke afkuwa a cikin jihar ta Filato. Ya ce hakika abin ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Haka gwamna Alliance na jihar Benue ya ci gaba da cewa ya nuna damuwansa sakamakon kashe-kashen da ke aukuwa a ƙaramar hukuma Okum ta jihar ta cikin jihar. Ya ce Rabaran Aliyan ya ce ya bayyana cewa masu aikata wannan kashe-kashe 'yan cikin gida ne ba baƙi ba. Sannan cewar rahoto da muka samu a yau, gwamna Aliya ya ce 'yan cikin gida ke aikatawa ba baƙi ba, don haka wannan wani abu ne da yake so ya zama kamar akwai zagon ƙasa a cikin al'amuran mulkinsa. Sannan ya yi zazzafin gargaɗi ga mutanen yanki da kuma masu ruwa da tsaki da sa hannu akan gudanar da mulkin da ke cikin 'yan cikin jihar Benue. Ya ce wannan hakika wata babbar wuta ne ta kunno wuta ga mutanen yankin jihar na Benue. Hakika wannan kuma babban asara ne ga mutanen yankin, domin kuwa babu wani ci gaba da yake afkuwa a duk wata jiha ko yanki matuƙar babu zaman lafiya. A ranar Asabar da ta gabata ne dai wasu gungun 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyen Akpuna cikin ƙaramar hukumar Okun, inda suka hallaka sama da mutum 30 da raunata wasu da dama, sannan kuma sun ƙona gidaje da kuma kasuwannin ƙauyen baki ɗaya. Inda mai girma gwamnan jihar Benue ya gargaɗi duk wata hukuma ko kuma wanda suke riƙe da muƙaman gwamnati da su tabbatar da cewa sun yi aiki ka'in da na'in domin gurfanar da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'amuran da abin yake faruwa a yankin na Benue da kuma wannan yanki na cikin wannan ƙaramar hukuma ta Okun, inda ya ce ba zai lamunci zalunci ko cin zarafin wasu al'umma ba, musamman talakawa wanda abin yake karewa a kansu. Inda ya yi zazzafan gargaɗi ga mutanen yankin, ya ce ba ya yi wannan ne akan talakawa ba, domin kuwa a iya bincike da kuma irin abubuwan da yake son faruwa a cikin jihar ta Benue, ya fara gano cewa wannan gungun 'yan ta'adda da kuma duk wasu masu ruwa da tsaki na jihar Benue da sa hannunsu, akwai alamun akwai masu hannu da shuni a ciki, domin kuwa hukumar ba za ta bar wani da yake da hannu a ciki ba. Don haka kowa ya shafa ma fuskansa ruwa, domin wannan abu ba zai bar duk wani wanda yake da sa hannunsa a ciki ba. Sannan ya gargaɗi ga mutanen yankin da su guji aikata ayyuka haka kurum ba tare da izinin gwamnati ba. Sannan ya ce ba za su lamunci duk irin abubuwan da ke afkuwa ba. Talakawa kuma su yi ƙoƙari wajen kare kansu kafin in ɗauki bai zo musu a cikin gaggawa ba. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da gwamnan jihar Benue ya gabatar a yayin da yake gudanar da jawabinsa a cikin gidan gwamnati a jihar Benue. Sannan ya buƙaci mazauna yankin da kuma makusanta su ba.